Assalamu alaikum. Sunana Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu. Za a ce yau ga ta nan ta zo da wata magana kuma. Mafiya yawan lokaci muna takura kanmu, mu takura ma wasu. Most especially mu mata. Most especially mu mata. Akwai lokacin da za ki requesting kuɗi, za ki tambayi kuɗi a gurin miji ne ko a wurin saurayi wanda bai da halin da zai miki wannan abin, amma kuma yana jin kunyan ya ce miki a'a. To wannan bidiyon ga mazaje ne. Idan za ku ce a'a, matakan da ya kamata ku ɗauka wurin cewa a'a yadda ba za ta ji zafi ba, kuma ku ba ku takura ba, kuma ba za ka ji cewa a ranka baka kyauta ba. Saboda wasu da yawa ba su da halin ne da gaske, wasu da yawa kuma suna da shi, amma tambaya yau da gobe, yau da gobe yana sa mutum ya gaji. Na farko shine ka mayar da shi doka a karan kanka cewa yau ba zan ba ma kowa komai ba. Ba wai ina nufin ka zama mai rowa ba, amma akwai lokacin, musamman idan aikin wata-wata yake yi. Kowa ya san duk mutumin da yake aikin wata-wata yana da budget. In wata kaza ya zo, zan yi kaza da salary na, zan yi kaza, zan yi kaza. So kamar yadda shi doka a karan kanka ne, ba wai sai ita ba, ko rancen kuɗi ba za ka bayar ba, ballantana ma in ta tambaye ka kuɗi ka bata. Mataki na farko kenan. Na san da wahala macen da kake so ta tambaye ka kuɗi kuma ka ce mata a'a ba za ka bata ba. Ba wai za ka ce a'a kai tsaye ba ne, amma cewa a'a shine abin da ya kamata. Duk lokacin da mace ta tambaye ka kuɗi, tunanin da zai fara zuwa maka shine me ma za ta yi da kuɗin. To akwai situation ɗin da yake sa mace dole ta tambayi mutum kuɗi. Halin rashin lafiya, in wannan ne, ko da ka ce a'a, akwai important abu wanda ko baka da shi a lokacin, in ta ce maka ga abin da za ka yi, za ka yi nemi yadda za ka yi. Mataki na biyu, bayan ka mai da shi doka a karan kanka, sannan ka amsa mata da tantama da tuhuma. Eh, ƙila wa ƙala, ƙila zan iya baki, ƙila ba zan iya baki ba. Kana ka kuma tuhume ta me za ta yi da kuɗin. Wannan zai sa yau da gobe, in ba wai tana da ma ƙwaƙƙwaran dalili ba, ba za ta tambaye ka kuɗi ba, duk da na san wasu sukan iya yin ƙarya. To mata, mu ji tsoron Allah a soyayya fa. Kullum ina faɗa, babu maganan ƙarya. Soyayyan gaskiya ba a mata ƙarya. Ka yi mata bayanin a'a ɗin nan, ka yi mata bayani. Abu na uku, ka yi mata bayani yadda za ta gamsu da cewa baka da halin da za ka bata. Akwai hanyoyi da dama wanda za ka iya yi mata bayani, ka tausaya mata da halin da take ciki, irin ko dan ba komai, maza nawa ta tsallake ta zo kanka, in miji ne kai kaɗai take da shi da za ta iya tambaya kuɗi. Amma wani lokacin yawan tambayan yana zamowa wani abu daban. Mataki na huɗu, ka zama mai taka tsantsan da abin da za ka iya bayarwa da wanda ba za ka iya bayarwa ba. Idan ka ce za ka iya ba da kaman 10,000 misali, sai ta yi requesting 20,000, sai ka yi taka tsantsan, za ka iya bata 10,000 da kake iya bayarwa, saboda kada ya shafi wannan budget ɗin naka, kai kuma ka zo ka shiga wani hali wanda in ba son gaskiya take maka ba ma, ba lallai ba ne ta tausaya maka a halin da kake ciki. So ka zama mai taka tsantsan da abin da za ka iya bayarwa Da wanda ba za ka iya bayarwa ba. Ka dinga tantance amount ɗin da za ka iya bayarwa da amount ɗin da ba za ka iya bayarwa. Mataki na biyar, ka taimaka mata da ta wani ɓangaren. Mataki na biyar, ka taimaka mata ta wani ɓangaren. Zai iya zama ba lallai sai da kuɗi ake taimakon mutum ba. Za ka iya taimaka mata da shawara, ko kuma ka ɗauke mata nauyin wani abu da take buƙata a lokacin daidai ƙarfinka. Kamar maybe in a wurin aiki ne, sai ka ce mata, "To, mu je in siya miki abinci." In kuma a gida ne, sai ka ce, "To, bari zan siyo miki dai kaza," misali, ko kuma ga wannan ki sai kaza. Ɗan kaɗan dai wanda zai sa dai ta tabbatar da dai baka da shi ɗin ne ko baka da halin yi. Mataki na shida, wanda shine kuma na ƙarshe, shine ka zama mai taka tsantsan wurin tattaunawa da ita akan samunka. Saboda yanzu mata ba irin da ba ne. Matan da, iyayenmu da kakanni, su ne suka san cewa in miji yana samu mu taimake shi, mu tattala domin 'ya'yanmu. Matan yanzu, ban ce wai mace kai ka ɓoye mata samunka ba, a'a, a ta wani fannin yana da kyau mace ta san samunka, ta san rashin samunka, saboda ranar da baka da shi ta maka uzuri idan mai uzuri ne. Wata kuma idan ta san samunka, to in Allah ya yarda, in ta san ka samu, ta dinga ba ni wancan, yi wancan, yi min wancan. A ya za a yi komai ya zama, musamman 'yan mata yanzu, ba ina a bar maganar matan aure, in ka auri mace yana da kyau sosai ta san samunka, ta san rashin samunka, saboda wani lokacin zaman aure taimakekeniya ne, taimakanni in taimake ka. Aka ce hannun dama ya cuɗi na hagu, shine zaman amana. Amma 'yan mata wanda ake soyayya, no need of kana wani discussing samunka da ita. Ba lalle ba ne sai ta san a'a nawa kake kashewa a wuri kaza, ko nawa kake kashewa in za ka yi kaza, ko a'a kana samun kaza ko menene. In ka sake ta san samun ka fa, za ta yi ta demanding ne, za ta yi ta request, za ta yi ta request, ita dai a bata, ita dai a bata, ita dai a bata, ita dai a bata. Kuma ni na san zamantakewa da dama da bashi, bashin kuɗi ko yawan tambayan kuɗi ya sa zamantakewan nan ya lalace. Tsakanin mata da miji ne, saurayi da budurwa ne, ƙawa da ƙawa ne, aboki da aboki ne, yan uwa, gashi nan kuɗi shaiɗanan abu ne fa. Amma idan ka koyi aka san kai ba mai bayarwa ba ne sai ka ga dama ko in sai kana da halin da zaka bayar, wannan ma zai taimake ka. Da wannan na kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kun ji daɗi, ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin samun.